Hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zaba ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Ya ake ciki?
Ya sunan shi ma?
Salamatu, menene kuma haka?
Menene kuma ya rage?
Yau ne fa za mu karɓi kuɗin a gurin Imam, domin ya tabbatarwa da Kausar hakan. Amma idan kika sauya siffarki, ta ya kike tunanin za mu ba wa Imam ke mu karɓi kuɗi a hannunsa?
Haladu.
Na'am?
Sara ta riga da ta mutu. Shi yasa na koma ainihin Salamatu ta. Yayin da a wurin Mary, Salamatu ne ta mutu. Ka san kowane tsari yana da farko kuma yana da ƙarshe. Tunda ba kai ne kake tsarawa ba, me yasa kuma zaka damu? Kai dai kawai ka ci gaba da bin abin da na tsara. Kar ka ce za ka yi amfani da kwakwalwarka domin za ka wahalar da tunaninka. Kar ka maida mana hannun agogo baya. Ya kamata a ce ka kira Imam domin ka faɗa masa cewa kuna jiran shi.
Amma ai kar ki manta, ni ma abubuwa da yawa ina ba da gudumawa a kansu. Me yasa ke ganin?
Na san abin da za ka faɗi kuma ina da amsar tambayar ka. Amma za ka iya tuna lokacin da aka karɓi kuɗi na farko daga wurin Imam?
Ina sane da komai.
To me ya faru?
Kina zargin wani abu ne?
A'a, amma ina so ne in tuna maka wani abu idan ka manta.
Bayan mun karɓi kuɗi a gurin Imam, ni da ke mun shirya cewa za mu gudu da kuɗin. Amma kuma za mu shiga cikin tunanin Jeki da Sambo.
Sanda kai waya da Imam a kashi na biyu, yaya abin ya faru? Za ka iya tunawa?
A'a Salamatu, ya isa haka. Ki bari dan Allah.
A'a Haladu, ka kira ni da Sara. Kar ka kuskura ka kira ni da Salamatu har sai bayan aikinmu da Imam ya kammali tukunna ka kira ni da Salamatu. Kar ka manta. Ni na shirya yadda za ka yi magana da Imam, haka kazalika ni na shirya yadda Imam zai ganni a wani hali.
Na san Sara ta baka labarin dukkan abin da yake faruwa ko? Kuma na san ka cika da mamaki. Wannan ƙawar Sara ce. Sara kuma matar mahaifina ce. Wannan Naja budurwata ce. A tunaninka kana ganin kamar duk wannan abin da ya faru akwai cin amana ko? Ina so ka sani Ima, babu babban maci amana sama da kai, tunda kai da ka biyo mata aure.
Ni ce na tsara wannan abubuwa. Kuma tunda muka fara kaga an samu wata matsala ne?
A'a.
To wannan ma ba za a samu matsala ba. Ina son ka ɗauki wayanka yanzun nan ka yi magana da Imam.
Ya katse kirar.
Ka sake kiransa.
Wai wa ake kiran ka a waya ne?
Yusuf ne.
Masoyi baya cutar da masoyi na sa, tsautsayi baya tsallake wa rana ta sa.
Me yasa yake katse kirana?
Na nuna maka bambancin tunanin da yake tsakanina ni da kai.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada Wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallake wa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa. Gargada.
Gaskiya mutuwar ki Salamatu ta tsuma ni. Ji nake ba abin da ke min daɗi.
Ba ma ke ba, mu ma haka.
Gargada, gargada, gargada.
Ina sauraron ki.
Ki kira Rade. Ki faɗa masa ya kira Imam. Ya faɗa masa cewa shi muke jira.
To ba matsala, zan kira shi yanzu.
Sannan batu na biyu, idan kin gama waya da Rade, ki kashe wayar ki ba tare da wani ɓata lokaci ba.
Me yasa kuma haka?
Ba ni da lokacin da zan miki bayani. Ki yi abin da na gaya miki, bayan minti 20 sai ki kunna wayanki.
Okay.
Tina, shiga mota mu je. Kai kuma ka shiga mota sai mu tsumayi kira.
Okay.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi.
Ranke daɗe.
Rade, kana ina?
Gani nan na towa wajen ku.
Babu buƙatar haka. Ka kirawo Imam yanzu yanzu ka faɗa masa shi kuke jira. Duk yadda kuka yi da shi sai ka kira Yusuf ka faɗa masa.
To shikenan.
Ni ya sa a dinga haike masa. Gargada.
Ah, na ga gida, kuma gida ya mun. Amma sai dai maganan gaskiya, har kuna so na ba da kuɗi cash, sai kuma rage a farashin da kuka faɗa.
Alhaji, wannan kuɗin da na gaya maka haka aka sayi gidan nan a farko, amma ba mu sayar ba. Amma kai idan ya yi maka haka, ka biya mun sayar maka. Salim, wargare da shi da Allah, ina zuwa. Rade, ya aka yi ne?
Imam, Yusuf ya kira ni, ku yake jira.
Daman kiran ka nake jira, ka bani lokaci kaɗan ina haɗa kuɗin ne.
Ok, ba matsala. In ka haɗa sai ka kira ni.
To shikenan.
Ka ji abin da suka ce?
Na ji, Alhaji.
Ka yi magana da shi. Abin da zan iya siyan gidan nan kenan.
Alhaji, dole ce ta sa za mu sai da shi. Ka ji dai abin da ya faɗa.
To tun da haka ne, kada mu ɓata ma junanmu lokaci. Saboda haka sai ku nemi wani mai siyan gidan. Ni na haƙura.
Baya cutar da masoyi na sa sosai.
Sale, ya kai.
Ka ji abin da ya ce, ya ce shi sai an masa ragi.
Mai gida, shawara guda ɗaya ita ce. Mu harkar mu ce wannan harkar. Mu sai fili ko gida Mu ajiye kadara ko kuma mu siyar. Don haka tunda mai gida ya dage akan ku masa ragi, ku masa ragi. Ita ce magana kankat.
Duk shawarar da kuka yanke za ku neme ni. Kai zo mu je.
Sai an jima.
Idan kana son Sara, ka bani naira miliyan 15, sannan na baka ita.
Yanzu ya kake gani?
Ya rage mana naira miliyan 2. Idan muka rage masa, ina za mu samu cikon?
To me zai hana ba za mu nemi ragi da ka gare su ba?
To in haka ne, ka je ka gaya masa cewa mun rage naira miliyan 1. Idan ya yi masa haka, ya biya. Idan kuma bai ba, gaskiya mun haƙura.
Okay.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi na sa.
Ko me za ta ce in kashe waya har na tsawon minti 20? Amma kuma akwai dalili.
Ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa.
Wanda yake faruwa ne?
Da alama wayar Kausar a kashe take.
Me yasa ta kashe wayarta? Zango, a bayanin da ka ba madan, ka ce kun yi alkawari kai da Kausar za ku haɗu da ita yau. To idan ya zamana ta kashe wayanta, me kake tunani kenan?
Wai kina nufin Kausar ko tana sane ta kashe wayanta?
Zai iya zama haka. Domin kuwa ka ce mata kana so ku haɗu ku tattauna ne akan kisar B Muhammad.
Idan har ya tabbata Kausar tana sane ta kashe wayanta don kan mu haɗu, to ina ganin tunanin da kike yi akan tana sane ta kashe wayanta domin magana da na yi mata na ɗan sanda Biyu Muhammad zai iya zama gaskiya. To kina zargin kan cewa ko ta san wani abu akan kisan da aka yi wa ɗan sanda Biyu Muhammad?
Hakan nake zargi. Ko kai tunaninka bai baka hakan ba?
Maganar gaskiya bana tunanin haka zai faru. Sakamakon yadda suka shaƙu da juna. Bayan haka kuma akwai soyayya mai ƙarfi tsakaninsa da ɗan sanda Biyu Muhammad. Maganar gaskiya bana tunanin Kausar za a haɗa baki da ita a kashe ɗan sanda Biyu Muhammad.
A'a, ɗan sanda Zango, ba ka taɓa shaidan mutumin yau har sai ka yi bincike a kan shi. Zango, wayannan 'yan damfaran da B Muhammad ya samu matsala da su suna wannan gurin shaƙatawa. Sannan kuma ya haɗu da Kausar ita ma a wannan gurin shaƙatawa.
Kin ga JK ne fa yake kira na.
Ki ɗaga ki ji me zai ce miki.
Ina jin ka.
Da cin dunduniyar kafa a jininku yake. Na yi bincike na gano kun haɗa baki da ke da Sambo kun gudu da kuɗin nan. Hakan yasa ni kuma ba zan iya haƙura ba. Zan tona asirin wannan tsarin in ya so kowa ƙafar shi ta kai shi.
JK, wai tsoro kake bani ne?
Da tsoro nake baki, da kaina zan zo har inda kike. Daga yau na haramta miki yawo. Na rantse miki ko da wannan zai zamto silar tafiya ta gidan maza, to sai na tona asirin wannan cutar tamu.
Mai gida, ya kaji wannan tsarin? Wannan ce hanya kaɗai da kake ganin cewa za mu gane bakin su ɗaya da Sambo koko?
Ni fa raina ya riga ya gama ɓaci. Yayin da ka bani wannan shawarar domin gwadawa, to gaba ɗaya ni kuma zan kwatanta shi da gaske. Ina da yaƙinin wannan maganar ba za ta girgiza su ba, amma idan na taka gefen farantin, Shine zai sa zuciyata ta yi sanyi.
To amma kuma mai gida ya har da mu matsala za ta shafa.
To ya muka iya? Baka ji abin da kuda ya faɗa ba ne? Ya ce ranar biyan buƙata ba rai ba a bakin komai yake ba.
Alo Jigo, JK fa ya hasala, da gaske yake zai tona asirin ƙungiyar na gaban gaba. Okay.
Haka ne.
Kamar yadda ka sani, Imam ya buƙaci hannu da hannu zami. Ma'ana zai bayar da kuɗi, mu kuma za mu bashi Sara. To kaga dole zai kasance daga ni sai kai sai Yusuf sai Sara a gurin.
Haka ne.
To, amma ta ya kake ganin za mu gudu da kuɗin?
Kin manta? Ke kika ce ke kika san komai. Kuma da akwai karatun da ni ban san shi ba. Ke kika san shi. To sai mu zuba.
A kafta kawai.
A kafta? A kafta. Ina yanki.
Masa sai dalili ya sa a dinga.
Na jawo menene zai dame ki? Kin yi shirinki kuma shirinki bai karye ba.
Shirin ya karye, Kausar. JK ya min yare a cikin maganar da muka yi da shi. Ina kyautata zaton JK ya gano cewa shirya masa muka yi.
Naja, JK da gaske zai tona ƙungiyar gaban na gaba asiri ne.
Na fahimci hakan.
To yanzu menene abin yi?
Baka tunanin idon shi zai dawo kanka a yanzu domin ya fahimci abin da yake zargi gaskiya ne? Hakan zai sa in dai ba nesa kai ba, to fa zai rinka kula ne da takunka.
A'a, ya tafi, ni kuma na bi wata hanya ta daban wadda bai isa ya ganni ba.
Jigo, ka duba sosai dai ka gani. Menene yake faruwa na ji kai shiru?
Naja, JK yana biye da ni. JK ya gani. Naja, yanzu ya zan yi?
Kada ka sake ka gudu.
Naja, in na tsaya fa kin san harbi na zai fa.
Idan kuma har ka gudu, to shine zai sa ya samu daman harbin naka. Jigo, ka nutsu, kana ji na?
Ina jin ki.
Ka bar wayan a kunnen naka ka nufi zuwa motar tasa.
Haba Naja, ta yaya zan kai kaina inda za a halaka ni?
Jigo, ka yi abin da na gaya maka idan har kana so ka tsira da rayuwanka. Yanzu ya fito daga cikin motar ba?
Eh, ya fito.
Ya zaro bindiga ba?
Bai zaro ba, amma yana shafa ma'ajiyarta.
To ka nufi kanshi kawai.
Yanzu fa na fi kusa zuwa inda yake.
Idan ka je ka gabansa ka tsuguna kawai kai saranda.
Ka yi tunanin JK sakarai ne kamar kai? Ko ka yi tunanin ban san me nake ba? Wai ka san me ake nufi da JK? Idan baka sani ba, yau tsayan gaya ma fassarar JK. J tana nufin jinkiri. K kuma zan yi jinkiri, amma kuma na san zan kama ka. Idan baka sani ba, yau ka sani.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba.